Sai Akunuku. Akunuku shine Idris Nabiyullah, Annabi Idris. Hasken manzala ya zauna a jikinsa, shi Annabi Idris. Annabi Idris shine farkon wanda ya fara ƙirƙirar alƙalami a duniya, a wannan duniyar tamu. Annabi Idris shine farkon wanda ya fara ƙirƙirar allura wadda za a yi ɗinki. Annabi Idris shine farkon wanda ya fara ƙirƙirar ta. Annabi Idris shine farkon wanda ya fara ɗinka riga a duniya, a ce wannan riga ce a sa ta. Annabi Idris shine farkon wanda ya fara ɗinka ta, shine farkon tela a duniya, shi Annabi Idris. Annabi Idris shine farkon wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya fara ilimantar da shi ilimin wato taurari da ilimin hisabi, wanda za a zo a buga ilimin taurarin a gano kaza, a gano kaza, a gano kaza. Allah shi ya sanar da shi. Da Annabi Idris Allah ya sanar da shi wannan ilimi, Annabi Idris sai ya fara sanar da ainihin al'ummarsa wannan ilimi, ilimin a taurari da hisabi. Al'ummarsa suka dinga karantar wannan ilimi. Da suka karanta, suka yi zurfi a cikin karantar wannan ilimi, ai sai suka gano idan tauraro kaza ya haɗu da tauraro kaza, wato a wannan sa'a abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. To da suka yi zurfi sai suka gano cewar to ai ma su a nasu haukan da nasu wato gidadancin da jahilcin, sai suka gano ai ba Allah ne yake juya al'amura ba, ai taurari ne. Idan tauraro ya haɗu kaza da tauraro kaza, in ya haɗu kaza zai faru. Sai ya zama da cewa sai suka saɓa lamba, suka sauka daga kan layi. Annabi Idris sai ya roƙi Allah, ya Ubangiji, wannan ilimi kai ka bani shi, Allah na gode a bisa ni'imar da kai mun. Allah, wannan ilimi Allah a rikirkita shi, Allah a hautsina shi. Shi yasa wato tun daga wannan zamanin Allah sai ya rikirkita ilimin. Idan ka ga mutum yana buga irin wannan, ɗayan biyu ne zuwa uku, ko dai wato yana so ya fitar da ilimin gado a cikin wannan lissafin na ƙasa da ya buga, ko kuma a illa nadiran da Allah yake ɗan ilimantar da su wani abu, idan suka faɗa sai a yi dace, Allah Subhanahu Ta'ala ya sa su dace da abin da suka faɗa, ko kuma ya zama da ƙarya suka yi. Don wato ba na manta wata hikaya, wata baiwar Allah, wato irin akwai wani malami, shi malamin wato idan ka je wajensa, da yake ya riga ya nazarci mutane, idan namiji ya je wajensa neman wato ai masa bincike, in namiji ne ya san ba zai wuce akan maganar harkar kasuwa ba ne ba, wato yana so a yi masa akan kasuwanci, ko dai a mallake masa mai gidansa, ko yana son ya samu wata ofa ko ofis ko wani kaza da makamantansu. Idan mace ce, ya san matsalarta ba ta wuce mijinta ba ko kishiyarta. To wanda ta sa idan mutum ya zo wajensa, kafin ka ba shi labarin abin da ya kawo ka, sai ya ce akan kaza, akan kaza ka zo. To yakan ɗan dace da wannan. To ran nan wata mace kawai ta ji labarinsa sai ta je. Tana zuwa, maimakon ta ba shi labarin abin da ya kawo ta, ai kawai sai ta ja baki ta shiru. Bayan sun gaisa, ya ɗauko allonsa ya ajiye, ya buga, ya buga, ya buga. Ya ce, "Hajiya." Ta ce, "Na'am malam." Ya ce, "Wato matsalarki akan mijinki ne." Hajiya sai ta ce, "A'a, matsala ta ba ta mijina ba ce ba." Ya sake bugawa, ya buga, ya ce, "To matsalarki akan kishiyarki ne." Ta ce, "Malam, ni ban da kishiya." Da ya sake buga sai ya ce, "To ai kishiyar za a yi miki." Sai ta ce, "A'a, gaskiya ba wannan maganar, ko kishin kishin babu ita." Ya ɗauko ya sake bugawa, sai ce, "To hajiya, a gida kina ‘yan kasuwancinki na ɗan siye da siyarwa na yara, To sai ya zama na maƙociyarki ita ma sai ta tsira ta ce, "A'a, ai ni ba na sana'a, algafarta malam." Sai ce, "Hajiya, to tsaya, gaya min me ya kawo ki." Sai ta ce, "Algafarta malam, wato akuya ta ce ta ɓata." Ya ce, "Haba, ni fa gaskiya in na buga na buga sai na ga kofato ya fito." Ka ji fa, wai in ya buga ya buga, ƙarshe wai shi kofato yake gani. To kaga wannan wato irin 'yan bigen malaman nan ne waɗanda ba su da ilimin abin, kawai sun zauna ne su nemi abinci. To a taƙaice dai in datse, wanda Allah ya fara ilimantar da shi wannan ilimi shine Annabi Idris. To Annabi Idris, Allah subhanahu ta'ala ya saukar masa littafi guda wato 30. Allah subhanahu ta'ala saukarwa da Annabi Idris, kuma Annabi Idris kullum sai ya sauke waɗannan littattafai da Allah ya saukar masa. Annabi Idris a baya mun yi tarihinsa, don haka yanzu ba sai mun maimaita ba. Idan aka tuna a baya, wato akwai tarihin Annabi Idris da ya gabata. To wanda ta sa Annabi Idris, hasken manzo Allah ya zauna a jikin Annabi Idris. Bayan ya girma ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa ɗa ana ce masa wato Mutawashalaki. Mutawashalaki, hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa ɗa ana ce masa Lamaku. Lamaku, hasken manzo Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzo Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa ɗa ana ce masa Abdul Shakuru au Abdul Gaffar, wato shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To bara mu ɗan tsaya a nan, mu yada zango, mu shiga cikin tarihin Annabi Nuhu, shi ma mu ɗan buɗa kaɗan, wato mu ji yadda tarihin Annabi Nuhu ya kasance. Annabi Nuhu, Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi wannan duniya, shi ne farkon manzo a duniya wanda Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi a matsayin risala, manzanci. Annabi Nuhu wato ya zamani da wani kafiri ana ce masa Darmashilu, Ibn Faumilu, Ibn Jayyaju, Ibn Ƙabila, Ibn Adam. Shi wannan Darmashilu shi ne farkon wanda ya fara ƙago giya a duniya. Kawai tunaninsa ya fashi, wai me za a sha wanda hankalin mutum zai fita daga jikinsa, ya tumbele, ya yi abin da ya ga dama, wato ba tare da ya yi shakka ko shayi ko kunyar wani ba. Kawai ya zauna ya yi wannan nazarin, sai ya ƙirƙiri giya. Wannan Darmashilu shi ne farkon wanda ya fara ƙago ganga, ganga da za a kaɗa. To Darmashilu shi ne farkon wanda ya fara ƙagar rawa. Algafarta malam, an sha giya, an kaɗa ganga, me ya rage? Sai rawa. To shi ya ƙago rawa. Kuma Darmashilu shi ne wanda ya fara ƙirƙirar a yi zina ƙarara a duniya. Ya ƙago iya shege, ya ƙago fitina da saɓon Allah na kaba'ira manya-manya. Shi wa shi Darmashilu ibn Faumilu ibn Jayyaju ibn Ƙabila. To wannan ta sa Darmashilu shi ne farkon wanda ya fara ƙagar wato bautar gumaka a duniya. Shi ya ƙirƙiri gumaka yadda za a bautawa wani Allah a duniya, shi Darmashilu. Yana da wasu gumaka guda biyar, akwai Yaƙuƙa, akwai Yagusa, akwai Nasara, akwai Buwana, akwai Wudda. Waɗannan Alƙur'ani duk ya yi magana a cikin waɗannan gumakan a cikin Alƙur'anin Allah. Waɗannan gumaka, wato Darmashilu sai ya sa aka yi musu wasu irin kujeru, wanda kujerun da aka yi su da azurfa, sai aka yi musu cin baki wato da dinariya. Kowane gunki guda ɗaya Sai aka ɗauke shi, sai aka ɗora shi a kan wannan kujerar. Kuma bayan waɗannan manya-manyan gumakan guda biyar, sai ya sa aka ƙirƙiri gumaka ƙanana-ƙanana guda 1,700. Shi wa shi Darmashilu. Ya sa aka gina gida, wannan gidan Darmashilu kawai sai ya sa aka zube waɗannan gumaka. Faɗin wannan gida ya kai misalin kamar wato mil 700, aka ce 300, tsayinsa da faɗinsa. Ya sa aka zube waɗannan gumaka, sai aka ɗebo masu kula da gumakan, waɗanda za su kula da gumakan da safe, da waɗanda za su kula da gumakan nan da yammaci, da waɗanda za su kula da su da daddare. Jiddan wala hairan, safiya, dare da rana akwai masu kula da gumaka. Darmashilu ana zuwa a yi bautar gumaka, kuma ya ƙagi wani idi shi Darmashilu. Wannan idin duk shekara suke yinsa. Idan aka zo wannan idin, a ranar za a sha giya firi, zina za a yi ta ƙarara, ƙarara za a fito a yi zina, ba kunyar Allah, ba jin tsoron Allah, ba kunyar kowa, haka za a zo a gabatar da ita wannan zinar. Darmashilu, wato, a wannan idi, ana idan aka gama wato waɗannan shaye-shayen giya, aka gama raye-raye, aka gama zinace-zinace, aka gama iya shege, to kuma daga bisani sai a dawo wajen waɗannan gumaka, sai a faɗi, sai a yi musu sujada, shikenan wannan idi ya ƙare, sai kuma wata shekaras. To wannan ta sa duniya ta rikirkice, ta lalace. Allah subhanahu ta'ala sai yake so a wanke duniyar, a dawo ana faɗan la ilaha illallah. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce da Jibril ya je wajen Annabi Nuhu. To shi kuma Annabi Nuhu, dalilin sa masa Nuhu, sunansa Abdushakur, kamar yadda ya gabata, ko Abdulgaffar. Wata rana Annabi Nuhu yana zaune kawai sai ya ga wani irin kare, irin mai idanuwa guda huɗu, biyu a ƙasa da wasu kuma a nan saman girarsa. Wato, Annabi Nuhu kawai sai ya ce, "Oh, ka ga wani irin kare mai kaza mai kaza." Ai fa'an ɗaƙallahu lisanahu. Allah sai ya zantar da harshen wannan karen. Ai karen kawai sai ya jiyo, ya ce, "Ya Abdushakur, shin wai wannan zanen karen kake aibatawa ko kuma asalin wanda ya zana zanen? Idan zanen kake aibatawa, ka sani wannan karen ba shi ya zana kansa ba. Idan kuma wanda ya zana karen ne, ya yi mai kyau, ya yi mara kyau, a wajensa duk ɗaya ne." Ai, Annabi Nuhu jin haka, ai kawai sai ya fashe da kuka. Annabi Nuhu kawai sai daji, kullum kuka.